لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صل على محمد يا ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. Allah yana faɗin ni'imomin da ya yi baya gaya wa ɗan adam asalinsa, ya kuma gaya masa abubuwan da ya don shi, wanda inda ya dubi da irin ni'imar da Allah ya masa, Allah kada ya cancanci ya bauta mawa ya gode mawa ba wani ba. Sai ya ce wala na'ama wa khalaqna lakum wa ta'milu asqalakum. Wannan dabbobin da muka yi na na'am su suke ɗaukar nauyin ku, kayan ku zuwa gari lam takunu balighihi, wanda in ba don raƙuman ba ba za ku iya kai kanku wannan gari ba. Raƙumi zai jure da sahara, zai jure da kishi, kuma ba ya tsoron komai, zai kama hanya ta. Inna rabbakum, haƙiƙa Ubangijinku, la ra'uhu, mai tsananin jin kai ne, mai rahama bikum da ku. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da taguwa da ake ce mata kasuwa. Wannan taguwan ne hijirwa zuwa Makka. Yana da wata taguwan da ake ce mata Alba, yana da taguwa da ake ta Jadba. Duk wannan raƙun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ya ce wa khalaqal khayla, ya lici dawaki, wal hamira da jaki, litarkabuha, don ka hau, zinatan da ado. Maf'ul da wa ta'lil fi ma li ta'rifin ni'am, da ya ce litarkabuha, wato cewa litarkabuha nan don a sanar da ni'ima ne. La yunafi khalquha li ghairi zalika, bi kore halittan ta ga wani wancanin kamar kal akali fil khayli fi sahih fi khayli as-sabit bi hadith sahihi. Dama kaga Imam Malik ya ce da dawaki da alfadari da jaki Allah ya yi ne don a hau ba don a ci ba, haka ya ce. To amma mai wannan tafsirin da ya zo sai ce cewa litarkabu hannan don ya sanar da kai ni'iman da ya yi maka ne, ba don ya kore cin ba, ba don ya kore cin ba. Me yasa shi mai tafsiri ya ce haka? Me yasa Imam Malik ya ce haka? Malik ya ce inda don ci ne sai Allah ce ta ruha. Shi Imam Shafi'i da yake shi wanda ya Jalalai ne ba Shafi'i ne, ba Maliki ba ne, shi yasa cewa litarkabu hannan bai hana a ci doki ba. Shi kuma Malik ya ce litarkabu, wato dalilin duka suna dalilin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ga waɗansu sun yanka nama, sai ce naman me kuke ci? Suka ce doki. Bai ce a ban in ci ba, bai ce kar a ci ba. Shirin nan da annabi ya yi ya zama magana. Saboda ka sha biya suka ce tun da annabi ya yi shiru ta haram, saboda ka ya halatta. Malika suka ce tun da dai Allah bai ci ba, bai ce a ci ba, ba za a ci ba. To mu dawo kan jaki. Sai ga jaki an dafa an yanka, jakin gida ba jakin daji ba, ana dafa. Manzala ya ce menene wannan? Aka ce jakin gida ne. Ce kifan da shi ba kyau. To mu koma jakin daji. Manzala sallallahu alaihi ya kamo hanya zai zo Makka, idan mutum ya yi harma da haji baya farauta. In an yi farauta don shi ba zai ci ba, amma in ya samu an yi ba don shi ba zai ci, shi ba zai farauta ba. To manzo Allah ya kama hanya suna tafiya, wasu ayari daga cikin sabon manzo Allah su uku sai suka ga jakin daji. Jakin daji na yana kiwo abinsa. Su biyu sun ɗauki harma, ɗaya na cikinsu bai ɗauki harman ba. Kuma sun gaya mai cewa ga jakin daji sun bata, shi kuma hankalin shi bai je wurin ba. Sai kuma suka kura mai idon wuri suna ta kallo, suna ta kallon shi, amma kuke kallo ne? Suka yi shiru. Shi ma sai kalla sai ga jakin daji, sai ce ku bani kibiya na. Suka ce ba za mu baka ba. Sai ya sauka zai ɗauki kibiyan shi ya gudu, ya je ya soke jakin daji ya gasa, ya ce masu bismillah. Suka ce ba za mu ci ba tun da ban ɗauka har ma daji. Ya ce sai ku yi. Ya kunshe namansa. Da aka zo aka samu manzala ga abin da ya faru, sai annabi ce da saura abinci. Wannan ya nuna jakin daji a faraute shi haram halal ne, amma jakin gida haram ne. Doki a Shafi'awa halal ne, a Malikawa haram ne. To Allah subhanahu wataala ce litarkabuha wa zina. To an ce shi jaki abin hawan annabawa ne. Uzairu ya hau jaki, Annabi Isa ya hau jaki. An ce wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wajen guda shida: akwai Zar, akwai Murtajiz, akwai Sakab. Yana da alfadari, ana ce mashi shi Duldulu. Yana da jakuna guda biyu, da Ya'furu da Ufairu. Shi Ya'furun nan, idan manzan Allah ya fito ƙofar gida ya rasa wanda zai aika, sai wannan jakin sai kira shi, ya kama kunnen shi, ya ce ka je gidan wani ka kira shi. Jakin zai ruga da gudu, yana zuwa ƙofar gidan sai buga kanshi da kwazon gwaran gwaran. Mai gidan na fitowa sai daga kunnen shi biyu, annabi na kira kenan. To shi ya afurun shi ne ya abin mamaki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, aka ce annabi ya rasu, ya yi ihu ya faɗa rijiya ya mutu. Ya ce da ya rasa manzo Allah gwamma ya mutu. To shi ko doki asalinsa bayan Annabi sallallahu alaihi Annabi Ibrahim ya gama ginin Ka'aba, bayan ya zo ya nemi ɗansa Ibrahim ya taya shi ginin Ka'aba. Bayan ya gama sai Ibrahim ya ce mishi ka tafi daji kaza, Allah ya ajiye maka sakamakon aikinka saboda hidiman da kai. To lokacin sai ya je sai ya ga doki, sai ya kama sai hau, ya ce to da dabban daji ne, yanzu ga tukuncin da Allah ya maka. Daga nan Ismaila aka samu doki ya shigo cikin mutane. Har yau za ka ga wasu dawaki a duniya a wani ɓangare suna mugun shan wahala, ana ɗora masu kayana. Wani kuma kamar irin namu na sarakuna ke ba su abinci suke jin daɗi, doki bai komi ya tuƙe ke abin shi da sauransu. To malamai da suka yi bincike suka ce waɗancan masu shan wuyan jikokin dawakin arnan da su yaƙi manzon Allah ne, su ko wanda aka ba su ni'imar nan wanda annabi yaƙi a kansu ne. To shine na raba wal khayla wal baghala wal tarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. To a nan a lokacin manzon Allah kayan bargan sarauta a ga dawaki, a ga dabbobi, a ga raƙumma. To mu yanzu fa a ga manya-manyan jifai, a ga wasu motoci masu fuka-fuki kamar shaidanu ga sunan. To kar ka ce ba Allah ya halitta ba, sai ce wa halukum ma la ta'lamuna. Shikenan duk sauran sun shiga. Wal khayla wal hamira wal bighala tarkabuha a wancan lokacin. To mu na muka wannan, to wai halukum ma la ta'lamuna, ma la ta'lamuna gashi nan kullum. Tun ana sa fetur a ce yanzu kuma an kawo mai hasken rana, an kawo mai gas da sauransu, ma la ta'lamuna kenan. Min al ashiya'i, daga abubuwa al ajibati mai ban mamaki, al garibati baquwa. Wa ala Allah qasdus sabil, madaidaicin hanya dai lillahi Allah yana ga Allah, bayanin madaidaicin hanya yana ga Allah. Wa minha, akwai daga hanya ja'irun karkatacce, Ha'idun anil istiqama, wanda bai daidaituwa. Walau sha'a, da Allah ya so, hidayatakum, shiryan ku, la hadakum, da ya shirye da ku, ila qasdi sabili, zuwa madaidaicin hanya, ajma'ina, duka. Fata ta duna ku shirya ilai, zuwa gare shi, bi ikhtiyarin, da zabi, minkum, na gare ku.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah nan huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, lakum minhu sharabun, don ku daga ruwan ne kuke sha, wa minhu, da gare shi ne, shajarun yunbitu, yake tsurowa, bisa sababihi, da sababin samun ruwa. Fihi, a cikin wannan ruwan ne, tusimuna tar'una dawabakum, kuke kiwon dabbobinku. Yunbitu lakum bihi zar'a, Allah yana tsirar da shuka, bihi, da wannan ruwan, wa zaituna, da itacen zaitun, wa nakhila, da dabinai, wala anab, da inabobi, wa min kulli samarati, ba su kadai ba, dukkan 'ya'yan itace in an yi ruwa Allah yakan samar da samun ruwan nan. Na fi zalika, hakika cikin wancanan ka abin ambato, la ayatan, akwai aya, dalatin, mai nuni, ala wahdaniyatihi, bisa kadaituwan Allah. Duk kaga na hannu da inabu da sauransu, duk abubuwa ne daban-daban, amma ruwa ɗaya ke tsirar da su, kowanne kuma ya bada abin da aka saba da shi: mai zaƙi ya bada zaƙi, mai tsami ya bada tsami, mai bauri ya bada dauri. Wannan aya ne wanda yake nuni bisa kadaituwan Allah, li qaumin, ga mutane, ya tafakkaru da suke tunani, fi sun'ihi, a cikin aikin Allah ta'ala, fa yu'minuna, su ba da gaskiya. Sannan cikin ni'iman Allah, sakhkhara lakum al-laila, ya hore muku dare, wannan nahara, da rana, wa shamsa, da wata, bin nasbi adban ala ma qablahu, wal qamara wan nujuma, sakhkhara lakum al qamara wan nujuma, ko kuma kace wal qamaru wan nujumu musakharatun. Idan ya zama sakhara lakum al laila wan nahara wa shamsa wal qamara, to hada fi akan lailu kenan. Idan ko a'a, wal qamaru wan nujumu musakharatun, mubtada labari kenan. Rana da wata da fuskoki biyun nan, ko kamara ko wal qamaru musakharatin, Allah ya hore muku dare ku nemi ku yi bacci, da rana ku nemi abinci. Rana akwai wani shuka ma wani in ba rana ba zai ba. Duk shuka da kake gani, in an sa wanda ya sa shi a inuwa ba zai yi ba, yana son sanyin, yana son rana, shi ma ni'ima ne daga Allah. Duk sanda kai shuka gindin inuwa ba zai kai ba, sai ka kawo shi rana ya sha ruwan. Duka Allah ya hore muku wannan. Na inna fi zalika, haƙiƙa cikin wancan kala ayatin akwai ayoyi, liqaumin, ga mutane, yaqilun, da suke da hankali, ya tadabbaru, da suke lura.
وما زرع لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ni'iman da Allah ya mana. Wa sakhara lakum ma zara, ya hore muku abin da ya halitta lakum gare ku fil ardi, a cikin ƙasa, min alhayawani, na dabbobi wanda ba ta da tsirrai, wa gaira zalika. Sannan Allah da zai kawo su mukhtalifan alwanuhu, kalolinsa duk ya canza. Ka ahmara, ka ga wani Kayan marmarin ja, wani asfara turi-turi, wani kore, wa gairihima da wani su. Inna fi zalika, haqiqa a cikin wancan nan ka akwai la'ayatan, aya, li qaumin, ga mutane, yazakkaruna, da suke wa'azuwa. Wal wallazi, shine wannan, sakhara al bahara, ya hore muku teku, zallalahu li rukubihi, don ku hau cikin teku, wal ghausi, da yin nutso a fihi, a cikinsa. Me yasa ya muku haka? Litakulu minhu lahman dariya, don ku ci nama ɗanye a ciki. Huwa samaku, shine kifi. Wa tastahriju, ku fitar da hilyatan, kayan ado, minhu, daga tekun, talbasunaha, da kuke ɗaura ta, shine lu'lu'i da marjan. Wa taral fulka, kana ganin jiragen ruwa, mawahira, suna keta tekun, kun bana tashi, ay tashquhu bi jariha muqbilatan wa mudbiratan, wani lokaci ta gabar, wani lokaci ta yamma, duka birihin wahidatin, da iska ɗaya. Allah ya yi haka ne litabtagu, don ku nema, ko don ku ci ku nema, min fadlihi, da falalansa, da kasuwanci. Duk kasuwancin duniya mafi yawa da jirgin ruwa ake yi. La'allakum, ko ku, tashkuruna Allah, ko gode Allah. Kaga Allah ya ambaci cewa takulu lahaman ɗariya, wato shi kifi ba a buƙatan yanka shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tahuru ma'ahu al-hillu maitatuhu. Duk abin da yake ruwa a ruwa, ruwan mai tsarki ne, mataccen sa ma halal ne. Wato dalili, wani ne ya tambayi manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, mukan ɗibi ruwa mu hau teku wanda muke sha, don shi ruwan teku ruwan gishiri ne, bai shawuwa. Idan mun ɗebi ruwan nan muka hau teku, to in ya ƙare, da mukan sha mu yi alola da shi, in ya ƙare ya za mu yi? Ma ɗibi na ruwan tekun. Sai ce ai shi teku gaba ɗaya ruwansa mai tsarki ne, mataccensa halal ne. Da sana wanda yake rayuwa a wuta, a ruwa, to shi in ya mutu ba a buƙatar yanka shi, kifi ba a buƙatar yanka shi. Shine malamai fiqh suka ce wa in dalat hayatuhu bi barrin, ko da yakan daɗe yana raye a sarari. Kaga yanzu kaman kada sai yi ne a ruwa a waje, wani ma sun ce a'a, ba kwana a ruwa, a gefen ruwa ke kwana, amma dai dabbar ruwa ne. To tun da na ruwa ne, saboda haka ko ba a yanka ba za a ci shi haka. To shine zan ce to Allahu ɗariyu a nan, kaga likitoci ma suna faɗa nama mai lafiya ba kaman kifi, nama mai lafiya ba kaman kifi. Kana kaiwa wani shekaru ka ji kafanka na ciwo, sai likita ya ce kar ka ci nama. Saboda Allah ce lahman ɗariya, ɗariyin kuma ɗayin yafi. Sannan a fitar da kayan ado a ciki, lu'ulu'i da marjan. To a nan ma sai aka samu kayan ado da lu'ulu'i da marjan. Shafi'i ya ce tun da dai Allah ya ce yayi ne don mu yi ado, mu sa kayan kwalliya, ya halatta namiji da mace sa. Imam Maliku ya sha kayan mata. Ya ce mace ne ko namiji? Na'am, mutalifan annabi zalika. Wa tara, kana ganin shine lamun da wata wannan mai ya tana wata. Wa tara alwala, kana ganin gina girma mawakhira wa tabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wa alqa
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Yana daga cikin ni'iman da Allah ya maku, walqa fil ardi rawasiya, ya jefa manya-manyan duwatsu tattabbatattu a bayan ƙasa, Allah ta mai da kada ƙasan ta dinga girgiza bikum da ku, waje ala fiha anhara, Ya sanya muku ƙoruma kan Nili, kamar tekun Nil, wasu bulan da hanyoyi, la'allakum, ko ku kwa gode ma Allah, ila maqasidikum, kwa shari'a, ila maqasidikum, zuwa manufanku. Wa alamatin, ya sanya muku alamomi, tastadilluna bihi ala turuq, wanda za ku kafa dalili da shi akan hanya, kaljibali, kamar duwatsu, bin nahari, in kana tafiya da rana za ka wani gari, ko da a sahara ne, wancan dutsen na gari kaza ne, sai kai ta bin dutsen har ka kai wajen, da rana kenan. Da daddare kuma wa bin najmi, mutanen da da tauraru suke amfani. Wannan tauraron a gabas suke, to gabas za mu je. Wannan taron a yamma suke, nan za mu je. Ba su bata saboda irin waɗannan. Bi ma'anan nujum hum ya taduna, suke shirya, ila turuqi, zuwa hanyoyi, wal qiblati, da qibla, bil layli, da dare. To Allah ya ce duk waɗannan abubuwa ya yi ku ne don ku ɗan adalin ku ji daɗi. To shin yana tambaya, afa man ya haluku kamar la ya haluku? Shin wanda ya halitta shine Allah zai zama kan wanda baya halitta? Me kuma kuwa suka halitta muku? Ko wala suna haisu tushrikuna ha, inda kuke tara ta, ma'ahu, tare da Allah, fil ibadati, a cikin ibada. La, ba wani gunkin da yake iya halitta. Afala tazakkarun? Shin ba za ku tuba ku yi tunani, fa tu'minuna, ku ba da gaskiya? Wa in ta'uddu ni'matallah, wannan ni'imomin da Allah ya maka kaɗan kenan. In ka ƙididdige ni'iman Allah da irin abubuwan da Allah ya tanada maka, la tusa, ba za ku iya kiyaye ba. Fadalan an tudi ko shukurha, balle a ce ka samu wato godiyanta, ba za ka iya godiyanta ba. Har manzo Allah ce likulli da'in dawa, duk wani magani, duk cuta Allah ya kawo sai ya kawo magani. Ba ni na ne ba, ba ni'ima ne ba. Inna Allah, hakika Allah, la gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai rahama. Haisu yan'amu alaikum, ta inda yake maku ni'ima, ma'a taqsirikum, tare da takaituwanku, wa isyanikum, ku ba ku bi shi yadda ya kamata ba, shi kuma bai rage maku ni'ima ba, kuna saba mashi, bai daina kawo muku ruwa ba, bai daina yi maku ba ku abinci ba da sauransu. Wannan yana daga cikin ni'iman Allah mai yawan gafara.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دونه لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.